Daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 13 ga watan 7 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma za mu kammala wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim, da taimakon Allah insha Allah a yau. Kuma yau ne za mu rufe wannan karatu mai albarka bi mashi'atillah. Jiya da taimakon Allah mun tsaya ne a kan aya ta 37 a cikin Suratu Ibrahim. Yau kuma za mu tashi a aya ta 38, rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa bayan ya kawo kisar da Annabi Ibrahim yake cewa yana addu'a, rabbi inni askantu min rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'a inda baitikal Muharram, har zuwa ƙarshe. Sai ya kawo kuma addu'ar da ya ci gaba da yi shi Annabi Ibrahim, rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Ya Allah, kai ka san abin da muke ɓoyewa a cikin zukatanmu. Kuma lalle haka ne, Allah shine alimun bi zati sudur. Allah shi ya san abin da yake ɓoye. Ya alamu kha'inatul a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah shi ya san abin da ɗan adam yake kunshewa a cikin zuciyarsa, wa ma nu'lin, da abin da muke bayyanawa cikin al'amuran mu gabaki ɗaya. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi Ibrahim yana kukan wannan abu a zuciya, ya Allah, ka san abin da na ɓoye na zafin rabuwa da ɗana Ismail da kuma mahaifiyarsa lokacin da na ajiye su a wani wuri wanda wadin ne, kwari ne, babu shuka, babu ruwa, inda baitikal Muharram, wa ma yakhfa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake boya ga Allah ko menene shi, abin da yake cikin ƙasai ko a cikin sammai, komai Allah ya sani. Wannan yana nuna mana cewa babu abin da ya ɓuya ga Allah, komi da ɗan adam zai aikata, komai da aljani zai aikata, komai da duk wani abin halitta zai aikata, Allah yana sane da shi. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq. Sai yayi wa Allah godiya. Bayan ya roki Allah kuma sai ya Ubangiji godiya. Godiya tabbata ga Ubangiji da ya bani, duk da cewa na girma, ina da shekaru masu yawa, ya bani Isma'ila, ya bani Ishaqa. Kai, inna rabbi la sami'ud du'a. Lalle Ubangiji na mai karɓan addu'a ne, mai jin addu'a ne. Malamai suna faɗa kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce an haifi Annabi Isma'il alayhi salatu wassalam, Annabi Ibrahim yana da shekara 99. Shekara 99 aka haifa masa da Isma'il. An haifi Annabi Ishaq kuma a lokacin Annabi Ibrahim yana da shekara 112. 112. A ce mutum yana shekara 112 a masa haihuwa, kaga ai yayi godiya ta musamman, ko ba haka ba ne? Sa'id bin Jubair yake cewa an yi bushara wa Annabi Ibrahim dangane da ɗansa Ishaqa, a lokacin ma yana da shekara 117 ne ma, 117. Haka waɗannan ruwayoyi suka zo, malaman tafsiri suka kawo, Allah musu rahama. Sai ya ce kuma me?
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Yace rabbi ja'alni muqimas salah, ya Ubangiji ka sanya ni mai tsaye da sallah. Jama'a ku ji wannan addu'ar. Annabi Ibrahim da kansa yana roƙon Allah ya sanya shi ya zama mai tsaye da sallah. Mimman yuqimu salah bi arkaniha, sani cikin waɗanda suke tsaye da sallah da rukunnanta, wa yuhafizu alaiha, kuma wanda yake kiyaye sallah, wa min zurriyati, daga cikin zurriyata ma ka sanya waɗanda za su rinka kula da sallah, suna tsaye da ita, suna yin ta akan lokacinta. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Ubangiji ka karɓi addu'a, karɓi aikina, karɓi ibadata, ya Ubangiji ina neman amsawarka. Istajib du'a'i. Ya roƙi Allah ya sanya cikin masu sallah. Sallar da yanzu kake wasa da ita, sallar da kake sakaci da ita, sallar da wani yana ganin an matsanta masa ne, an takura masa ne, sallar da wani ya kasa kula da ita, sallah biyar a rana ɗin nan baya iya yin ta akan lokacinta. Amma ga annabin Allah yana addu'a cewa ya Allah ka sa ni cikin masu yin sallah. Ashe sallah alheri ne. Wani addu'a ce mai kyau da ya kamata mu rinka gaya wa Ubangiji Allah ya sanya mu cikin masu sallah, ya raya mu cikin masu sallah, ya tashe mu cikin masu sallah, ya ba mu sakamako irin na masu sallah. Rabbana ighfirli wa liwalidai. Sannan kuma ya nuna mana ladabi addu'a ma iyaye. Ya Ubangiji ka gafarta mun da ni da iyayena. Allahu akbar. Ka yafe mun da ni da iyayena, walil mu'minin, da sauran mu'minai gaba ɗaya, yawma yaqumul hisab, ranar da za ka yi hisabi, ranar da hisabi za a tsaye da hisabi. Malamai suka ce, yaya aka yi ya nema wa iyayensa gafara alhali kuma ba muminai ba ne ba, kuma an hana a nemi gafara ga wanda ba musulmi ba? A ka'ida ta musulunci ba a cewa Allah ka yafe wa wani in ba musulmi ba ne, ba a cewa Allah jikan wani in ba musulmi ba. Wannan shine ka'ida ta musulunci. Wanda ya cancanta a ce Allah jikansa shine mai sallah. Shi yasa aka ce a yi sallah, don sallah tana da muhimmanci. Malamai suka ce sun faɗi maganganu da yawa waɗanda gaskiya suna da buƙatar a bibice su da isnadi ingantacce, amma dai malaman tafsiri suna kawowa. Wasu suka ce na farko dai akwai wanda suka ce mahaifiyarsa ta musulunta, wasu kuma suka ce a baban da maman ma duk sun musulunta wasu, amma duk waɗannan ruwayoyin suna da rauni. Akwai waɗanda suka ce magana mai ɗan dama-dama kafin al'amarin ya bayyana ne gare shi, kafin Allah ya hana shi ya neman musu istighfari ga ainihin wato iyayensa ɗin. Sannan ya neman wa sauran muminai ma duka. Annabi Ibrahim duk ya mana addu'a mala, ya ce Allah ya yafe mana ranar da za a yi hisabi. To muna fatan Allah ya yafe mana. Jama'a, iyaye suna da muhimmanci, bai kamata mu manta da su wajen addu'o'in mu ba. Wajibi ne idan ka roƙi Allah ka roƙan ma iyayenka. Ɗan kirki, ɗan arziki shine wanda baya mantawa da iyayensa, yana musu addu'a, yana musu fatan alkhairi. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Wannan duk suna magana ne akan iyaye da kula da iyaye da neman gafara wa iyaye da kyautata musu da kada a yi musu tsawa, kada kuma a saba wa umarninsu. Uwa uba kuma a yi wa iyaye addu'a. Mai ta'alimi yake cewa duk mutumin da ya sallah ya gama, har ya gama sallansa bai yi wa iyayensa addu'a ba, ya yi asara ba karamar asara ba. Allah ya mana afuwa. Sai ya ce me?
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Na'am.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Allah ya ce kada ka taɓa tsammanin, kada ka zaci cewa Allah a rafkane ke ko a gafale ke dangane da abin da azzalumai suke aikatawa. Wannan aya jan kunne ce dangane da maɓarnata, masu zalunci, masu cutar al'umma, maha'inta, wanda zalunci shi suke ci suke sha da shi, wanda suke karan tsaye wa dokar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah yana jan kunne dangane da aikin da suke aikatawa, cewa fa Allah yana fasana da duk abin da wani azzalimi yake yi. Wala tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kada ka taba tsammanin Allah a gafale ke ko a rafkane ke dangane da abin da azzalumai suke aikatawa. Wannan rarrashi ake ga wanda aka zalunce shi, tsoratarwa ne ga wanda yake zalunci. Innama yu'akhiruhum, kadai dai Allah yana jinkirtawa azzalumai ne liyaumin tashkhasu fihi al-absar, zuwa wata rana da idanu za su rinka kyaftawa irin na tsoro. Kamar yaya kyaftawa? Kaga ido ya kafe a tsaye, kaga ido ya yi ƙasa, sama ƙasa, sama ƙasa. Ba a iya rufe ido kirif a kiyama. Wane mutum? Zare ido, ranar zare ido, ranar kiyama kenan. Tashkhasu fihi al-absar. Malamai suka ce ido zai yi ta kalle-kalle kamar ya cire daga inda yake saboda tsabar tsorita. Ka kwatanta ko a nan duniya ne mutum ya ga abin da ya ba shi tsoro yadda yake firgita. To ranar tashin kiyama ita ce yawan ya tashkhasu fihi al-absar. To Allah yana jinkirtawa azzalumai ne zuwa wannan lokacin. Muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum. Ƙarin bayani akan ayar kenan. Wa afidatuhum hawa. Allah ya ce muhti'in suna cikin gaggawa. Muhti'in ana iya fassara ta da musri'in, suna cikin gaggawa. Al-ihta'u a larabci, in an ce al-ihta, asalin kalmar daga al-ihta'u ne. Ihta shine mutumin da yake saboda tsoro baya iya waigawa dama ko hagu, ya zare ido, ji yake idan ya waiga ma halaka za ta same shi, kuma baya iya gane akan me ya tsaya saboda bala'i. Ya sunkuyar da kansa ya duba ƙasa ko ya taɓa wani wuri bai zai iya yi ba, shine muhta'in. Wasu malaman suka ce muqni'i ru'usihim kuma sun kafe kawo kansu, sun daga kansu a tsaye kawai saboda tsoron kiyama. Subhanallah. Imam al-Hasan al-Basri a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ce tab wasu fuskokin ranar tashin alkiyama a kafe suke, sama kawai suke kallo, ba sa iya ma sunkuyawa saboda ana cikin tashin hankali. Mutum ma baya iya ma kallon waye yake kusa da shi. Shine ayi manzan Allah yake cewa ranar tashi alkiyama yana gaya wa iyalinsa na Aisha da sauran musabbai cewa za a tashi tsirara, loɓa, ba riga ba wando, zigidir, kowa zai tashi. Nana Aisha ta ce, a yanzu ya manzan Allah kuma ba riga ba wando ba sutura, tsirara maza da mata? Sai annabi ya ce da Aisha, yoke a wannan ranar waye ma yake tunani ya gane wa yake kusa da shi, waye zai kalli wai wani wannan mace ce ko wannan namiji ne? Kiyama ai ta wuce wannan ai. To ita ce ran tashi alkiyama. Allah ce la yartaddu ilaihim tarfuhum, ido zai kafe ba zai dawo ba. La tarji'u ilaihim absaruhum min shiddatin nazar, saboda tsananin kallo idan ba zai iya dagawa ko ba zai iya dawowa ba. Wa afidatuhum hawa, zukatansu kuma suna ba komai, tsoron ne kawai a cikinsa. Malamai suka ce kamar da Imam Qatada yake cewa ta kai ga tashin alkiyama tsoronsa Zuciya ma za ta fita daga inda take ta balle saboda ana cikin firgici. Za ta canja wurin zama. Ai yanzu a duniya idan ka tsorata, ai ji za ka yi dak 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 dak, zuciyarka tana da kako. To a kiyama malamai suke cewa wato zuciyar ma saboda bala'i wurinta ma za ta canja, ɓallewa za ta yi daga inda aka yi ta. Wa anzirin nas, Allah ya ce manzo Allah kai wa mutane gargaɗi. Yawma yatihimul azab, kai wa mutane gargaɗi ranar da azaba za ta zo musu. Subhanallah, Allah da kansa yake cewa ranar da azaba za ta zo. Kenan akwai ranar da azaba za ta zo, ita ce yawmul qiyama, ranar tashin alqiyama. Fa yaqulu alladhina zalamu, azzalimai mushrikai kenan, zalamu a nan mushrikin, za su ce rabbana akhirna, ya Ubangiji kai mana jinkiri. Akhirna ana nufin amhilma, amhilna saurara mana, jinkirta mana, tsagaita mana, takaita mana, ya Ubangiji dan tsaya a jira mu. Ila ajalin qarib, zuwa ga wani ajali, wani lokaci na kusa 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 kusa. Suna nufin a da mu duniya. Irji'na ila dunya na'mal ghayra alladhi kunna na'mal, a da mu duniya za mu yi aiki irin wadda ba da muka yi ba, za mu sake sabon aiki. Nujib da'awatak, za mu amsa kiranka, wa nattabi'ir rusul, kuma za mu bi manzanninka wanda muka ƙaurace musu muka guje musu. Allah zai ce kash, awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, ba ku ne kuka yi ta rantsuwa ba kafin wannan lokaci? Halaftum, a duniya kuka yi ta rantsuwa, ma lakum min zawal, cewa ba za ku gushe ba kuma ba za ma a yi tashin alkiyama ba. Ai ku kuka ce babu kiyama, kuka ce ai za mitina wa kunna turaba, yanzu wai bayan mutu wai ban mun zama turbaya, yanzu mu ne za a sake tadar da mu? A ina lamadinun, mu za a tsaye da mu a mana hisabi, mu za a tashe mu? A inna lamab'uthuna khalqan jadida, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Ba rantsuwa ku kuka ce bari a tashe ku ba, kuka ce ku duniyar ta ku ce. Wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum. To arama muje.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Kuka shakata a duniya, kuka miƙe ƙafa, kuka shantake, kuka more, saboda Allah ya ba ku dukiya, ko ya ba ku mulki, ko ya ba ku sarauta, ko ya ba ku matsayi. Wasakantum fi masakin alladhina zalamu, kuka zauna a gidajen waɗanda suka zalunci kawukansu, zalamu anfusahum, suka zalunci kawukansu da sabon Allah, suka zalunci kawukansu da kafirci, irin mutanen Annabi Nuh, irin Adawa, irin Samudawa da sauransu. Kuka yi zama na tsiya, zama na barna, zama na ba doka, zama na ƙimbin Allah, zama na keta dokar Ubangiji. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma ya bayyana gare ku, mun yi muku bayani dalla dalla, filla filla, kaifa fa'alna bihim, yaya muka yi da waɗannan azzalumai. Kun san uqubar da muka yi musu, ai mun karanta muku, ai an gaya muku. Wa darabna lakumul amthal, kuma muka yi ta buga muku misali. Allah ya ce mun ta buga muku misali, kuna ji kuna gani. To sai ya ce me?
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Allah ya ce makirci fa sun yi. Duk inda ka samu azzalimi ko kafiri ba ka raba shi da makaru. Shi yasa kullum ka rinka addu'a Allah raba ka da sharrin makirai. Akwai makirai a cikin musulmi, akwai cikin wanda ba musulmai ba, a cikin na kusa da kai da na nesa da kai. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin.
Wa qad makaru makara wa makarna makara wa hum la yash'urun. Allah ya ce haƙiƙa sun yi makirci, ƙulla kaidi, ƙulla sharri, wa inda Allahi makruhum, kuma sakamakon makircin su yana wajen Ubangiji, ma'ana Allah shine mai sakayya. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, duk da cewa makircin da suka yi ai ba zai iya gotar da ko kawar da dutse ba. Duk yadda za su yi ba su isa su yi makircin da zai kawar da dutse ba. A wata fassara kenan, ai in kana makruhum la'adaf min an tazula minhu aljibal. Haka Imam al-Hasan al-Basri yake cewa ya duk makircin da za su yi ma, za su iya makircin da za su iya jijjige dutse ne da Allah ya kafa shi su tashi shi ga inda yake? A wane su ba su isa bayi. Wannan liɗin kenan kamar la tazula ne. Allah yana nuna cewa su yi su yi su gama, amma suna tafin hannunsa, suna Allah shi zai maganin kowa. Duk wanda ya ce zai kulla sharri da makirci wa ɗan adam, ko ya nemi ya karya wani, ko wani ya taso yana nema ya dankwafe shi, ko wani ya yi haske yana nema ya sa ya yi duhu, ko wani yana samu yana so ya toshe hanyar samu, ko wani Allah ya ɗaukaka shi ana so a ƙasƙanta shi, ko kuma wani abu yana ci gaba ana so a mai da shi baya. Wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum. Allah shine mai sakayya kuma shine mai maganin komai. To sai ya ce mai kuma du?
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya wa al'umma, fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula, kada ka taba zaton ko tsammanin Allah mai saba alkawarin da yayi wa waliyansa ne, a yayi wa annabawansa da kuma manzanninsa da waliyansa na halakar da abokanan gaba. Baya saba wa manzanninsa alkawarin da ya musu, baya saba wa waliyansa alkawarin da ya musu, baya saba magana in Allah ya faɗa yana yin ta. Inna Allah azizun dhuntiqam, lalle Allah mabuwayi ne, aziz dhuntiqam, ma'abucin ɗaukan fansa. Duk wanda ya wa Allah ba daidai ba, Allah zai maganin sa. Yawma tubaddalu al-ardu, ga ranar da za a canja wannan ƙasar, wannan ƙasar da kake ganin ta, tubaddal wa tughayyar, za a canja ta. Ghayra al-ardi was samawat, ba wannan ƙasar ba, ba wannan samman ba da aka sani, Allah zai canja su. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, mutane za su bujuro wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala a fili, su tsaya don hisabi ga Allah al-wahid ƙwaya ɗaya, al-qahharu mai rinjaye. Yahkumu ma yurid, yana hukuncin abin da ya ga dama, yaf'alu ma yasha, kuma yana aikata abin da ya ga dama. Hadisi ya zo daga Abi Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa ranar kiyama ƙasa gaba ɗaya tana tafin Ubangiji, zai murƙushe ta, ya canja ta, ya kawo wata, za a naɗe ta. Manzon Allah ya ce kamar yadda ɗayan ku yake naɗe gurasarsa a hannunsa, kamar yadda ɗayan ku zai matse biredinsa a hannunsa, yayin da ya ga dama ya jefar da shi ya kawo wani, haka Allah zai yi wannan ƙasar ta duniya ga baki ɗaya. Wannan duka gara ce don a mutunta a kimanta 'yan aljanna. Sannan Allah zai yi hisabi akan ƙasar da ba a taɓa yin zalunci da barna akan ta ba, don Allah baya son zalunci, baya son barna. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wannan ƙasar za a canja ta saboda ƙasa ce da aka zubar da jini. Allah bai yarda da zubar da jini na zalunci ba. Ƙasa ce da aka yi zina, ƙasa ce da aka yi luwaɗi, aka yi saɓo.
Abdullahi dan Mas'ud yake cewa za a kawo wata ƙasar da ba a taɓa zubar da jini a cikinta ba. Lam yusfak fiha damun wa lam tu'mal alaiha khati'a. Ƙasar da ba a taɓa zubar da jini ba, ba a taɓa aikata saɓo ko ɗaya a kanta ba. Akan wannan ƙasa ne Allah zai yi wa bayansa hisabi. Tubaddalul ard, za a canja ta. Kaga kuwa akwai aiki malam. Yanda ake naɗe taburma haka za a naɗe ta gaba ɗaya a kawo sabuwa. To in kaga ƙasar ma gaba ɗaya an naɗe ta an shimfiɗa wata, ai kaga akwai tashi hankali. Kuma Allah ya san ya zai yi. Wani zai ce to ya za a yi da mutane, a ina za a makalar da su, rataye su za a yi? Allah shi ya bar wa kansa ne yadda zai, amma dai ya ce sai ya canja wannan ƙasar. Wa taral mujrimina.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce a wannan rana in wannan abun ya faru, rana ce marar daɗi, ranar kiyama, tashin hankali iyaka. Wa taral mujrimina yawma idin, zaka ga mabarnata mujrimai a wannan rana muqarranin, suna ɗaɗɗaure a tattamke, shine muqarranin, mushaddadin ba'dhum ala ba'd, tattamke su kamar yadda ake tamke goro, kamar yadda ake tamke dawa. Mala haka za ga mabarnata ana ɗaure su, mala'iku za su zo su tattamke su. Fil asfat, suna cikin wato ababen ɗaurewa, quyud, irin tarko ɗin nan ko irin turu da ake sa mutum a ɗaure shi, ba inda za su iya zuwa. A ranar ne Allah zai ce ushurul ladina zalamu azwajahum, ku tashi ku kore su waɗanda suke azzalumai da su da iyalansu gabaki ɗaya, wa ma kanu ya'budun. Malamai suka ce zaka ga mutum malam an ɗauko ƙafarsa da hannayensa an haɗe an tamke, hannu da ƙafa a ɗaure, a haɗa wuyan shi ma a ɗaure, kuma a samu wani abun riƙewa a riƙe a jiki bayan da zai sa kansa. Sarabiluhum min qatiran, an sa musu riguna. Sarabil riguna kenan, kumus jam'i na kamis riga, jam'i ne na asirbalu, asirbal min qatiran, an sa musu riguna na tagulla, narkakkiyar tagulla, wuta, zafi. Wa taghsha wujuhahum nar, ga wuta kuma tana ta cin fuskar su. Kaga mutum fuskar sa malam wuta ta kama tana ci, bai da hannun da zai iya kore wutar. Zaka iya lissafa wannan ciwon, wannan tashin hankalin, wannan damuwar. Allah ya ce liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat. A wannan rana ta kiyama ita ce ranar da Allah zai yi wa kowace rai sakayya akan abin da ta aikata, min khairin aw sharr, na alheri ko na sharri. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawan hisabi ne. Malamai suka ce ya zo a riwaya tabbatacciya, mutum aka tsaye da shi za mai hisabi kamar kyaftawa da ido, fal an gama, fal an gama, sari'ul hisab. Ai suka ce malam nan da nan da an tsaya a tashin kiyama har kaga an tattare an gama, an gama tuntunin mai abun ya gama. Yan wuta sun tafi, yan aljanna sun tafi, masu azaba suna ta can azaba, masu ni'ima kuma suna can ana ta musu murna, mala'iku suna musu kirari a gidan aljanna. Allah sa muna ciki. Sai aya ta ƙarshe.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Allah ya ce hadha balagun linnas, wannan wa'azi ne, shine balag, isar da saƙo.
Linnas, balag ana nufin tabligh wa iza, isar da sako da kuma wa'azi, linnasi ga mutane. Waliyunzaru bihi, a tsoratar da su, a firgitar da su, don su koma su bi Allah Tabaraka wa ta'ala, bihi, da wannan wa'azi da wannan faɗakarwa. Wa uhiya ilayya hadha alquran li'unzirakum bihi wa man balagh, aw li'unzirakum wa man balagh. An yi min wahayin wannan alqur'ani dan na muku gargaɗi da wanda duk ya isa gare shi. Kaga ashe wannan yana nuna shi alqur'ani na wa'azi ne dama. Wa anzir ashiratakal aqrabin, Allah ya ce da manzon Allah kai wa'azi, kai gargaɗi wa danginka na kusa da kai. Waliyanzuru waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid, kuma su sani cewa lallai Allah abun bauta ne ƙwaya ɗaya tilo. Waliyadhakkara ulul albab, kuma ma'abota hankali, ma'abota tunani su ɗauki wa'azi dangane da wannan gargaɗi da wannan wa'azi da aka yi musu. Ashe wannan in ya nuna mana wani abu, yana nuna mana cewa jama'a, Allah ya saukar da Alƙur'ani ne ba dan komai ba sai dan a yi mana wa'azi da gargaɗi da shi. Kuma suka ce duk mumini kuma duk musulmin kirki na ƙwarai to yana faɗa kuwa, yana kuma ɗaukan gargaɗi da wa'azi da Alƙur'ani ya masa. Kuma babu abin da zai tsoratar da shi, ya firgitar da shi, ya ɗora shi akan hanya ta daidai in ba abin da Alƙur'ani ɗin ya yi magana a kai ba. Saboda yanayi na lokaci kuma yau za mu rufe insha Allah ta'ala, muna da baƙi, za mu takaita ana insha Allah don mu saurari ɗan program da za a gabatar a taƙaice, sannan kuma ya jawabi na rufewa. Anan ya kamata in dakata. Wannan shine ƙarshen tafsirin Suratu Ibrahim. Abinda muka faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuman harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.